الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
وإذ تبوأ
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
والحمد لله، يوم الجمعة 24 ga watan Ramadan shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 13 ga watan Maris shekara 2026, shekara ta miladiya. Ba rawaito daga manzon Allah alaihi salatu wassalam yana cewa sayati ala ummati zaman, wani zamani zai zo ga al'ummata, تكثر فيه القراء ويقل الفقهاء ويظهر العلم ويكثر الحرج. قالوا: وما الحرج يا رسول الله؟ قال: القتل بينكم. Zamani ne wanda ke makarantar Qur'ani za su yi yawa, amma fuqaha za su yi kaɗan, sannan za a ɗauki ilimi, sannan kuma kisa tsakanin musulmi zai yawa. Duk mai lura da al'amuran musulmi a wannan zamani zai ga cewa wannan hadisi ya haɓaka, domin musulmi kowa na wuyan juna, faɗa tsakanin su da kuma musiba mafi girma su saka waɗanda ba musulmi ba tsakanin su. Allah ke ce mana: wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Ba abin da zai shafe ku na musiba sai ya kasance abin da hannayen ku suka jawo, kuma Allah na yafe abubuwa masu yawa. Saboda haka muna roƙon Allah da ya yafe mana dukkan kurakuranmu da zunubanmu, kuma ya shirya da mu hanya madaidaiciya, ya yaye mana dukkan wani damuwa duniya da lahira.
Allah ba ta mana ga musulunta mace.
To, wani yare kike ji ne?
Kai dama ustazu ne ya baya.
Wani yare kike ji?
Turanci.
Turanci? Okay. Yeah. So please, you have to repeat after me. You have to repeat after me. You have to make a testimony that you are a Muslim. Is there any problem? What's the problem? Me matsala? Tana jin tsoro? Oh, don't be afraid of us. Don't be afraid. Don't be afraid. Give her the microphone. About the microphone. Okay, repeat after me. Ashhadu. Ashhadu. An la ilaha illallah. Illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. So you speak English? From where are you? From where? Oh, from Port Harcourt. Okay, so now you are a Muslim by giving your testimony in front of Muslims. You are a Muslim. What is your name? What is your name?
Joy.
Joy. Okay. Which Islamic name do you want?
Zainab. Okay. Are you married?
No.
May Allah give you a pious husband. They will teach you, now you go and take bath, and they will teach you whatever concerning prayer and fasting. Are you having any problem with somebody? No, your parents or anybody?
No, I don't have.
You don't have any problem. Okay, thank Allah. To, cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai karanci shine ilimin fiqh. Wannan yau za mu yi magana babul fara'id as-salah wa sunanuha wa fada'iluha wa makruhatiha. Babi ne da ya ƙunshi farillan sallah, sunnonin sallah, mustahabban sallah da kuma abubuwan da aka karhanta yin sallah. Yace fa amma fara'id as-salah, farillan sallah. Gani can.
السلام عليكم.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
فأما فرائض الصلاة ف13.
Masha Allah.
النية.
An-niyya.
وتكبيرة الإحرام وإقامة لها.
Wa takbiratul ihrami wal qiyam laha.
والقيام لها. وقراءة الفاتحة والقيام لها.
Wa qira'atul fatihati wal qiyam laha.
والركوع ورفع منه.
والركوع ورفع منه.
والسجود ورفع منه.
والسجود ورفع منه.
والجلوس من الجلسة الآخرة.
الأخيرة. والجلوس من الجلسة الأخيرة.
والجلوس من الجلسة الأخيرة بقدر السلام.
بقدر السلام.
والسلام المعلق بالألف واللام.
والسلام المعرف بالألف واللام.
والطمأنينة.
والطمأنينة.
والاعتدال.
والاعتدال، ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين. Farillan sallah 13, 13, shine mutum ya niyya kuma ya kabbara ihrami ta farko, sannan tsayuwa don kabbara ihrami, sannan karanta Fatiha da tsayuwa don karanta Fatiha, da ruku'u da ɗagowa daga ruku'i, da sujada da ɗaukowa daga sujada, da zama na ƙarshe wanda yake iyakan gwargwadon mutum ya ce assalamu alaikum. Wassalam al-mu'arraf bi alif wa lam. Sannan fita daga sallah ka ce assalamu alaikum, sai ka ce assalamu alaikum, ba kamar yadda kuke ji ba, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ko a harami ma za ka ji suna haka. Sai ka yi assalamu alaikum da ma'arraf bi alif wa lam, wa tumanina, da samun kwanciyar hankali da natsuwa, wal i'tidal, da kuma kowane gaba ya dawo matsayin shi. To Allah shirya da mu. To yau wannan sura da tana karantar da cewa Allah yana da sha'air, yana da ibadodi da ayyuka da ya ce a yi, wanda yake ya kamata duk mumini ya girmama su kuma kada ya sakaci da su. Sai malam ya ce, thumma bayyana qissata bina'il bayt fa qala. Yanzu kuma Allah zai yi mana bayanin yadda aka gina a yi gida, wato gida shine Makka, a Ka'aba. Ya ce, wa idh bawwa'na, wadhkur idh bawwa'na, kuma ka tunatar ko ka tuna, idh bawwa'na ay bayyana ko ku hayyana, yanda lokacin da muka shirya wa Ibrahim, Annabi Ibrahim, makan albayt, wurin gidan, wato kenan akwai gida, wurin ne, gidan ne ya face ya lalace, sai aka nuna ma Annabi Ibrahim ga wuri nan da zaka gina, libanihi, gina shi domin zuriyar shi ko 'ya'yan shi. Wa kana rufi'a zaman tufan, cewa wannan gida Ka'aba an ɗauke ta lokacin da aka yi tufan na Annabi Nuh. Wa amarna, sai muka ba shi umarni bi bina'i, ya sake gina shi. Faja ila mawdi'i, sai ya zo daidai wurin gini, wa banahu ala asas Adam, ya gina shi akan Asas, wato tushen da Adam ya yi. Waja'ala tulahu, sai saka tsawon shi, fi sama'i sab'ata azra, zira'i 7 sama, bi zira'ihi, amma zira'in wancan zamani ko wa zar'uhu fil ardi, amma zira'in shi a ƙasa 30, 30 zira'an bi zira'ihi, zira'i 30 da zira'in su. Wa adkhala al-hajar, kuma ya ɗauki hajar aswad fil bait, ya sa shi cikin ɗaki. Wa lam yaj'al lahu saqafa, bai saka mishi rufi ba. Waja'ala lahu baban, ya sa mishi ƙofa. Wa hafara lahu bi'ran, a cikin kuma gidan ɗakin, a cikin ɗakin, ba wai bi'ir Zamzam ba, aka gina wani rami ko rijiya, yulqa fiha ma yuhda lil bait, duk abin da aka kawo na kyauta zuwa ga bait sai a ɗauka jefa cikin wannan. Shine kanz da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ya ce ba mai cire wannan kanz sai zuciya a ne min al-Habasha, domin akwai taska a cikin Ka'aba, amma yanzu za ka ga an gina ta yadda in mutum ya shiga, tana sama, an rufe wani abu, za ka san cewa an rufe, domin abin da yake ya fi tsawon mutum. Sannan kuma in ka shiga za ka ga an sa wasu cantali haka a ƙofar a cikin Ka'aba. Ma'ana dai akwai dafnul jahiliya, akwai abubuwan da aka ta jefawa na dukiya, wani zinari, wani azurfa, wani lu'ulu'u, wani duk abin da mutum ya kawo ba gida sai aka jefa cikin. Wa banahu qablahu Shith, Annabi Shith yayi, dan Annabi Adam, wa qabla Shith Adam, wa qabla Adam mala'ika, su kuma kafin Adam mala'ika. Wa amarna Ibrahim, Allah ce sai muka umarci Ibrahim an ya gina gidan nan, Allah tushrik bi shay'an wa tahhir baitiya, kuma muka mai umarnin cewa kada ya yi shirki, kada ya haɗa Allah da wani abu a komai. Wa tahhir baitiya, kuma ka tsarkake gida min al daga gumaka. Ga wa al ta'ifina, ga masu tawafi, wal qa'imin al muqimin bihi, wanda kuma za su zauna a garin Makka. War ruk'a sujud, al-jam'u raki' wa sajid, da kuma masu sujada, masu ruku'i da sujada, ai al musallin, da kuma masu sallah. Saboda ka Makka, wannan baitin da Allah ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin, ana cewa mala'iku ne suka fara gina shi, sannan Annabi Adam, sannan shi, sannan Annabi Ibrahim, shi ya zo ya ɗaga ƙawa'id na gidan, sannan kuma Jurhum, ƙabilar Jurhum da Amalika, su ma suka zo suka ya sake rushewa, suka gyara shi. Qusay ibn Kilab cikin kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine aka ce farkon wanda ya sa mishi rufi. Sai kuma lokacin Quraysh shi ma suka zo suna ginawa, Annabi alaihi salatu wasalam ya ɗauki Hajar al-Aswad ya saka a rukunin da yake. Sai Abdullahi bin Zubair a lokacin da aka mai mubaya'a a rukun, an yi yaƙi tare da mutanen Yazid. A wurin yaƙi aka rushe Ka'aba tsakanin musulmi. Annabi abin da ke faɗa kan mulki, kuma Abdullahi bin Zubair manyan sahabbai, aka rushe Ka'aba, shi Abdullahi bin Zubair sake gina shi. Sai kuma Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi da suka gama da shi, kuma shi ma Hajjaj ya sake gina, sannan ya sake rushewa Ka'aba. Sai Sultan Murad al-Rabi al-Uthmani, Turkawa, shine a shekara ta hijira na 1040 ya sake gina wannan, domin wannan lokacin Siyul an yi ambaliyar ruwa ne ya ɓata Ka'aba. Shine Sultan Murad al-Rabi ya gina wannan. To shi wannan Ka'aba ɗin nan, kamar da Allah ce, shine farkon gidan da Allah ya ajiye a duniya mutane domin bautawa Allah. Wannan bait ɗin nan kuma yawancin annabawan, ko cikin Bible za ce wani annabi ya tafi into wilderness. Ko kuma an ce ya tafi wilderness, ya shiga cikin daji, ba wai daji ya je ba, ya je yin hajji ne, domin ba annabin da Allah ya ko da bai je hajji ba, ya tawafi, ya sauran abubuwa. Wannan Baitul Atiq. Allah shirya da mu. Wa'adhin fil nas.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
To Allah yake cewa Annabi Ibrahim, wa azzin, nadi, kai kira, fin nasi, ga cikin mutane, bil hajj, kai kira su zo hajji kenan. Fanada ala jabal Abi Qubais, sai Annabi Ibrahim lokacin akwai Jabal Abu Qubais, sai ya hau jabal ya ce, ya ayyuhan nas, inna rabbakum bana baitan, lalle Ubangijinku ya gina gida, wa aujaba alaikum alhajj, ya wajabta muku haji, ilaihi, zuwa ga wannan gida, fa ajibu rabbakum, saboda haka ku ba ku amsa kiran Ubangijinku. Wal tafata bi wajhi, lokacin da na kira yana juya da fuskan shi, yaminan wa shimalan, sharqan wa gharban, yayi dama da hagu, yayi yamma da gabas. Fa ajabahu kullu man kutiba lahu an yahujja, sai aka rubuta mishi, duk wanda Allah ya rubuta mishi tun yana tsatson mahaifin uwayen shi, duk wanda Allah ya rubuta mishi zai haji, sai ba ya fa ajabahu ko kullu man kutiba lahu an yahujja min aslabir rijali wa arhamin nisa, da kuma mahaifar uwaye mata da kuma tsatson mazaje, duk wanda zai yi haji tun daga wannan lokacin ya ansa ma Annabi Ibrahim. Wannan yana da abubuwan da aka rubuta daga kutubu sira, ba wai hadisi ba ne a wannan. Labbaik Allahumma labbaik, kowa ya ansa labbaik Allahumma labbaik, wa jawab al-amr. To me jawabin wa addin fil nas? Me jawabin shi? Yace ya tuka rijalan, za su zo maka musha rijalan, yani suna masu tafiya, ba ana nufin rijalan za su zo maka mazaje ba. Jam'u rajil alqa'im wa qiyam wa rukban, kuma za su zo maka suna kan dabbobi, ala kulli damir, ay ba'ir masu, akan kuma kowane tsamurarren raƙumi. Me yasa ke cewa raƙumi tsamurarren raƙumi? Wato wanda ke bai da ƙiba, domin tafiya mai nisa zai sa raƙumin ya rame. Wa huwa yutlaqu ala dhakar wal untha, wannan damir ana amfani da shi kalma akan raƙumi da raƙuma. Ya'tina ay ad-dawami, wa'annan raƙuma za su zo na hamlan ala al-ma'na min kulli fajjin amiq, daga kowace hanya, daga kowane hanya ba'id mai nisa, wato za su zo daga ko'ina a taro a Makka. Shine Allah ya kira an ka bauta mishi a wannan ɗakin. Kuma alhamdulillah, Baitul Atiq ya tsare tauhidin Allah, domin duk wanda ya je can, duk abin da yake wani, duk wani yanda ake kira ba Allah ba, za a je shi a gefe. Domin alhazai da sun shiga ihrami ne suke cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lah, har zuwa ƙarshe. Allah kawai ake kira. Labbaik ne muna ansa kiranka ya Ubangiji. Ba a kiran kowa sai Allah shi kaɗai. Saboda haka sannan kuma ya tsare tauhidi, Makka ta tsare tauhidi, sannan Madina ita kuma ta tsare sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka shiga aljanna sai da tauhidi. To wannan babi Makka ta fi Madina wurin tsare tauhidi, domin ba mu shiga aljanna sai da tauhidi. To sannan kuma in ka shiga aljanna, ba a karɓan aikin ka sai wanda ya dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, rad, sai ya dace da sunna. To Madina ita ta kare sunna. To a cikin Madina kuma dukkan malaman da Allah ya yi, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yushaku an yadriba an-nas akbad al-ibl ibil yatlubuna al-ilm wa la yajidunahu wa la yajiduna aliman a'lama min alimi ahli al-Madina. Duk malamin da aka yi, malami da ake kira hada faqih, hada faqih, faqih, Annabi ya ce akwai wani malamin Madina shine ba ilimi kamar nashi. To kuma me yasa malamin Madina Malik bin Anas da malaman Madina qablahu akwai su Nafi', akwai sauransu fuqaha sab'a akwai su, sannan ga sahabbai. Abu ɗaya ne suka bambanta da dukkan malaman musulunci, shine suka ce aikin da muka ga ana yi a Ya fi tabbata akan wanda ya zo ba da labarin wani abu. Kun gane? Aikin da muka ga ana yi a Madina shine ya fi tabbata akan wani ya zo ya ce ya ji Annabi ko ya ce. Wannan aikin nan, wannan sunnan nan ita ce Madina ta kare. Shi yasa Umar bin Khattab radiyallahu anhu a Makka lokacin shine khalifa, sai ya ji wani na cewa in Umar ya mutu zan yi ma wani mubaya'a. Sai ya ga haɗarin al'umma, al'ummar nan za ta wargaje. Domin in kowa ya ce wanda yake so zai mai mubaya'a, to ai ba tsari. Sai ya ce zai tashi a cikin Arafa, mutane sun taru, zai yi shela. Sai Abdurrahman bin Auf, yana cikin manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce mishi idan ya nemi shawarar shi in tashi yi wannan magana, sai ya ce a'a, ina baka shawara kada ka ce komai a nan, domin nan ya haɗa gauza na mutane. Me za ku ce gauza? War'a, eh, tarkace, gama gari. Lokacin Umar yana khalifa, tsakaninsu daga sahabi sai tabi'i ba, ya ce akwai gama gari. Kai yau me muke da shi? Wannan gama ƙauyuka kenan. A lokacin fa aka ce Umar kakka yi magana a cikin mutanen nan, domin za su ɗauki magana ta wani ya ja ta can, wani ya ja ta can, a je a fake news, yaɗa viral fake news. Ya ce ka bari mu koma Madina, darul fiqh, darus sunna. Sai da ya mane na darus sunna, domin Annabi ya yi tarbiyyar ɗaliban shi, ya yi tarbiyyar su. In kai magana nan a cikin su, sunan take za su gane. Yana nan cikin alwaito shi, ba wai kun gane. Ina so kaya muku ne me yasa kuke gani nake matsawa mu tsaya kan sunna. Duk wannan mutanen da suka kawo mana virus, wallahi in ba mu yi hankali ba har imaninka sai ya ɓaci. Imaninka, domin ba abin da shaiɗan bai shiga ba aka ruwaito shi, babu shi. Sai da Allah ya fitar mana da malamai, jigajigan malamai suka tsaya suka dinga tantancewa ko to abin da ake tantancewa na ƙarshe bayan shi abu ya tabbata shine sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ta tabbata a garin ina, to nan ne iyakan ƙarshen rariya. In dai sunna ta tabbata a garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka da shakka, baka da kokanto, wannan ya tabbata ya zama daidai. Qur'ani nan da muke karantawa, za ku musulunta ne? Qur'ani nan da muke karantawa, za ku ji. Qur'ani nan da muke karantawa, Mushaf Madina. Qur'ani nan da muke karantawa, Madina ce ta tsare shi. Aka rubuta shi a Madina sau biyu, lokacin Abubakar da lokacin wa? Lokacin Uthman bin Affan. Mushaf Uthman a Madina. Shi yasa duk wani riwaya da za ka yi ta Kur'ani dole sai ya dace da abin da aka rubuta Mushaf Madina. Saboda haka Madina ta kare muna Alƙur'ani, ta kare muna sunnan manzon Allah, ta kare muna fiqhu. Ta kare mana fiqhu. Wai ku ba kwa mamaki wayannan far tabi'ai ko tabi'i tabi'in yanda suka tsare ilmi. Yanzu Malik bin Anas matsalan, in kun duba al-Mudawwana, Ibn Qasim da sauransu, wa qala Malik, wa qala Malik, wa qala Malik. Ya za a yi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutane su zo su kewaye mutum a cikin garin Madina, ba abin da suke jira sai su ji fatawar shi, me ya ce hukunci kaza kaza kaza? Shin ba su yarda da ilimin shi ba? Eh, in mutanen can sun yarda da ilimin shi, kai waye da ba za ka yarda da nashi ba? Kuskure ne.
Sannan in ka ce a'a, zan bi ilimin wane wane wane, ambace shi ko shi waye, da yana wurin Malik, da a gaban Malik zai zauna ya yi karatu. Wannan da kake bi, ko waye shi, a gaban Malik zai karatu. To me yasa aka ruɗe mu? Mu Allah ya ga raunin mu. Afirka muna da rauni ƙwarai. Ko rubuce-rubuce, in ana neman littattafan da aka rubuta a Afirka, daga na ɗan Fodiyo sai ‘yan kaɗan, sai irin su Aqidatu Sahiha na malam ɗan kaɗan, ba ma rubutu, muna da rauni. Sai Allah ya kawo mana mazhab da aka tace shi, mazhab mai tsarki, mai tsafta, sannan kuma mutawatir. Mutawatir ya zo mana. Wai yanzu haka sai wani mutum ya zo da sunan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce zai rusa shi. Ka rusa mutane, ka dora su akan me? Sannan ba fahimtar addini gare su ba. Kwa gani yawancin su masu rusa muna mazhabin mu yanzu nan da Allah ya kawo fitina. Asallahu an yati bi amrin min yani Allah ya ce amrin aw bil fath aw amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Wani al'amari ya zo, duk sun rude. Wanda al'amarin da wanda ko bai karatu ya san gaskiya, domin mutane na da fitra. Wanda bai karatu ya san gaskiya, mutane na da fitra. Ya zo gaban su, sun rude. To su ne za su iya fahimtar addinin musulunci? Ba wannan ba, tun daga can suka rude dukansu. Ba wani a ɗaya cikinsu miƙaƙe, ba wani ɗaya a cikinsu ya san cewa al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana cikin babban haɗari, cewa dole ta ɗinke. Ba wanda ya sani. To wannan su ne za su gaya maka yadda ake alwala, ake hajji, ake abubuwa. Wa'annan su ne za su gaya maka. Allah shi Yashhadu.
Amin. ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
To, liyashhadu, suna zuwa Makka domin me? Don su halarci manafi'a lahum, abubuwa na amfani gare su, fi dunya bit tijarati, na duniya dai za su yi fatauci, aw fil akhirati, ko kula lahira Allah ya kankare musu zunubin su. Duk wanda ya yi hajji bai yi fasikanci cikin shi ba, bai yi jidali cikin shi ba, ya yi shi yanda yake, zai dawo kamar radda uwar shi ta haife shi, bai da zunubi ko ɗaya. Akwai fa'ida kamar wannan? Wa fiha aqwal, akwai kuma dalil abubuwa da yawa na manafi. Duk dai wani abu da zai amfani dan adam, in ka je Makka zaka same shi. Aw fihi ma aqwal, ko cikin duniya da lahira, mu duk maganganu ne. Wasu sun ce duniya ne, wasu sun ce lahira ne, wasu sun ce lahira da duniya. Wa yazkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, kuma za su ambaci sunan Allah a wayansu yinuka ma'lumat wanda ke sanannu. Aka ce 10 Dhulhijja, kwanaki 10 na Dhulhijja, aw yawm Arafa, ko yan ranar Arafa, aw yawm nahar, ko ranar yanka, ila akhir ayyam tashrik, zuwa ƙarshen kwanaki 3 ɗin nan na zaman Mina. Aqwal, shi ma dai maganganu, ayyam ma'lumat. To me za su ambaci sunan Allah? Ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Za su ambaci sunan Allah kan abin da Allah ya azurta su da shi min bahimatil an'am, na wa'annan dabbobi. Bahimatul an'am suna al-ibl wal baqar wal ghanam, da raƙumi da raƙuma da shanu, wal ghanam, da awaki, allati tunhar, wanda ke ana soke su, fi yawmil eid, na ranar idi, wa ma ba'dahu, da kuma bayan ranar idi, min al hadaya wa dhahaya, wanda ke na hadaya da kuma na layya. To Allah ya ce don ku ambace su, ku ce bismillahi ku yanka, bismillahi ku yanka. Wannan ambaton Allah ne yanka dabbobin nan, shi wannan ambaton nan da tsoron Allah nan shine kawai Allah ke so. Fakulu minha, saboda haka ku ci daga wannan hadiya, in kanat, menene aka ce, Idza kanat mustahabba, in hadiyarka ta mustahabbi ce ka ci, aw min hadi tamattu, in tamattu'i ne hadiya na haji ka ci, wa min kulli hadin wajaba alayhi, da kuma kowane hadiya wanda yake ta wajaba a gare ga alhajin, illa min fidyatil adha, sai dai ragon da ya yanka domin ya yi fidiya ya fanshi kanci daga wani abu na yanke gashin shi da ya yi ko kumba da wasu abubuwa, waje za a sai ko yayi farauta, wan nadr, ko yayi bakance. In yayi bakance zai ma Allah hadiya, to bai ci daga abin da ya bakance. Saboda haka fakulu min ku ci, wa at'imu al-ba'is al-faqir, sannan kuma ku ciyar daga cikin wannan hadiya al-ba'is al-faqir, ay ash-shadid al-faqr, talakan talaka wanda yake bai da komai, ba'is. Kun ga kenan wannan Qur'ani Allah ya rubuta cewa garin Makka akwai me? Akwai talakawan talaka garin Makka. To abinda da ta zama Makka cewa in mutum ya je haji ɗin faƙiri ne sai ya zauna Makka ya yanka tawafi yana ibada, ko ya yanka karatu yana koyon ilimi. Ta na addinin musulunci da ta zama muna wani center, wannan commercial center wanda zake mai son ya arziki ya je can. Amma duk mai arziki a ƙasarsu ba zai so ya zauna Makka ba fiye da in ya tana mishi kunci ya ƙara ibada, ba abin da ke so sai gida. In ka ga mutum ya liƙe, ba akwai matsala, ya zo daman da talaucin shi ko? Ai Allah na son talaka, ko Allah bai son su? To gashi nan sai ku je ku yanka hadiya ku ci kuma ku ba su. To yadda siyasar duniya take yanzu, talaka ya kai ga wannan hadiya ɗin na ɗaya talakan da bai takarda ƙoƙarin tarhilin shi ake so a ɗauke shi a kore shi. Saboda haka ana bi ana kame ana koran mutane. Sai kuma hadiyan da ake yankawa, ka duba adadin alhazai, zai a ce miliyan 2, 3 sun yi hajji. To ina tabbatar maka masu hadiya ta tamattu'i za su kai kusan miliyan. Ka ɗauki, to cikin miliyan ɗin nan ma wayansu ba su da abu da za su yi, a ɗauki rabin miliyan, 500,000. Mafi ƙaranci a yanka raguna 500,000 a Makka. Cikin kwana 3 kuma. To sai ya zama a da da can sai mutum ya yanka rago kawai ya yarda shi ya ruɓe, ana ta zubar da shi. Sai daga baya aka yi manhar inda za ka yi, sai naman ana tattara shi ana gyaggyara shi ana kaiwa ƙasashen musulmin da yake ba su da suke da yunwa. To abinda alhaji zai yi, zai iya zuwa ya hadiyan shi da Allah ce fakulu minha. Shi fakulu minha nan alhaji zai iya zuwa ya hadiya bai ci ko tsoka ɗaya na naman shi ba dan yanayin. Shi yasa da za a samu daular ta yadda wasu su je su kafa katon kamfani, katon kamfani mai kuka masu yawa, ka zo nan ka kawo ragonka a yanka, ka bi layi ka je can ka karɓi ragonka an soya maka an package. Akwai alhajin da zai ki? Kaga an huta da yarwa na ɗaya, kuma an huta da ɗa. Allah ya ba mutanen duniya ƙasa, ya ba su dabbobi, ya ba su gonaki, ya ba kowa na kowa ya ba shi. To me kuma na amfanin? Allah ya yi wannan tsarin don a taimaka ma fuqara a garin Makka domin su tsaya da sallah da azumi da hajji da tawafi, don a kawo musu abinci nama ya ishe su. Allah ya yi wannan tsari, to kuma wani fikira ne kuma za a ɗauki wannan nama a kai shi waje? Ina ganin ina fata kun fahimta.
Yasa ni na fi son in mutum ya je ya samu wani amintacce ya bashi ya yanka ya ba fuqara na Makka, da a ce ga wani abu na banki ko na wani abu wanda yake ba a ganin nama. Mu da muke ci alhamdulillah ba ku san wani abu ba. Sai da na sayi wani ƙaton firij nama daga haji har sai wani haji ya zo nama na. Har sai wani haji ya zo. A ba ɗauke ne ba, kuma ya daskare, in ya daskare to ga sabo ya zo. Sai a'a ba za su bar ba, za ka samu wanda zai so. ثم ليقضوا.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
To Allah ya ce thumma liyaqdu tafathahum, ay yuzilu awsakhahum wa sha'athahum ka tul adh-dhufr. To kuma in sun yi tawafi sun yanka ragonsu, to su isar ko su karasar da aikin su ta yaya? Liyaqdu tafathahum, yuzilu, su cire dukkan datti daga gare su, wa sha'athahum, da kuma rashin kintsa kansu, domin mutum ya ji baya yin kum, bai gyara gashi, gashi yayi gaja-gaja, wa tulul zuhur, kumba ta fito, duk ba ka yi don kana cikin ihrami. Wal yufu, sannan kuma bit takhfif, wal yufu nuzurahum, kuma su cika wannan nazari da suka yi min al hadaya wal min al hadaya wal ad-dihaya, su cika alkawarin su da suka yi ma Allah, ko bakancin da suka yi wa Allah, ko alwashin da suka yi wa Allah na hadaya da kuma na layya. Kuma sannan su yi tawafi, wal yatawafu, yani tawaful ifada, sai su je su yi tawaful ifada bi baitul atiq, a gida wanda yake mai daraja, ai al-haram. Qala Ibn Abbas: summiya aqiqan, me yasa ake kira baitul atiq? Li'anna Allah aqatahu man tasallat min tasallut al-jababir alayhi, domin Allah ya yanta wannan ɗakin daga muyagun sarakuna da su samu ƙarfi a kan shi. Fa kam min jabir, su da yawa aka jabbar, da yawa akan samu irin wa'annan mutanen sara ilaihi, suka tafi zuwa gare shi, liyahdumahu, don su rusa Ka'aba. Fa yamna'ahu Allah ta'ala, sai Allah ya hana su minhu, mislu Abraha, kama Abraha Allah ya hana shi ya je ya bata Makka. Fa fa'ala Allah bihi ma fa'ala, Allah ya aikata da shi game da abin da aikata. Wa arsalna alaihim tayran ababil. Wa qala Mujahid, shi kuma Mujahid ya ce li'annahu lam yumlaq, domin ba taɓa mallakar shi ba, babu mulkin mallaka a Makka kaf tunda Allah ya yi ta, sai dai mumunai da annabawa. Amma a ce ga mulkin mallaka ya ja kama Makka, babu shi. Wa qila baitun karim, a'a, baitun ne mai karamci, ai anna al-atiq bi ma'ana al-karim, atiq yana gida mai karamci. Min qawlihim ataqa al-khayl wa at-tayr, ataqa khayl in doki ya zama yana da karamci ko tsuntsu. To kun ga nan duka Allah ya wasafa yadda ake tawafi. Ashe ƙarshen shi wanda ya yanka layyan shi, ya zo ya yanke gashin shi, ya zo ya yi tawafin ifada, fa halala lahu kullu shay, ya gama aikin hajji, komai ya halatta gare shi. Inda abun yake. Zalika wa yu'azzim.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان، فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
To Allah ya ce zalik, yani khabar mubtada, wannan labarin wata magana ce wadda za ta zo mubtada muqaddar, me muqaddarin shi? Al'amru, ay ash-sha'nu zalika mazkur, wato al'amarin dai zalik shi ne wancan. Wa man yu'azzim hurumatillah, kuma wanda ke girmama hurumatillah, abubuwa wanda Allah ya haramta su ko abubuwan ibada na Allah, hiya ma yahillu intihaqa, shine hiya ma la yahillu intiqaqa, duk abubuwan da yake bai halatta mutum ya aikata su, fa huwa ay ta'zimuha, shi wannan girmama su, khairul lahu inda rabbi, ya fi shi alheri wurin ubangiji fil akhirah, la ran tashin kiyama.
Wa uhillat lakum al-an'am, kuma Allah ya halatta muku al-an'am, duka dabbobin jin daɗi na ni'ima. Aklan ba'da dhabh, ku ci su bayan kun yanka. Illa ma yutla alaikum, sai da abin da ake karanto muku na tahrimihi, cewa haramun ne, fi hurrimat alaikum al-maytatu wad-damu wa lahmul khinzir al-aya. Wato Allah ya halatta muku waɗannan dabbobi, sai dai wanda ake cewa ku ci, kamar mamaci wanda yake mushe, wanda yake jini ne, wanda yake ya faɗo, wanda yake an soke shi da sauransu. Dabba ta soke shi da ƙaho. Ko ya ce hurrimat alaikum al-maytatu fal istisna'u munqati' wa yajuzu an yakuna muttasil. Nan istisna ya ce illa ma yutla alaikum daga cikin dabbobi shine muttasil, dan jinsi ɗaya. Wato Allah ya halatta maka ka ci raƙumi, sai dai raƙumin da ya zama bushe. To kaga wannan ya zama istisna muttasil. Amma an ce Allah ya halatta maka cin raƙumi, sai dai ya haranta maka cin alade. Alade bai jinsin me? Raƙumi. To zai iya zama duka. Wa tahrim lima garad min al-maut wa nahwihi. Fajtanibu rijsa, saboda haka ku nisanci kazanta, min al-awthan, daga gumaka. Min lil bayani, wannan min ɗin nan domin bayanin abin da zaka nisanta. Ai ijtanibu ibadataha, ku nisanci bautawa gumaka, li'annaha rijsun, domin kazanta ne, su kazanta ne. Wajtanibu qawla zur, kuma ku nisanci maganar ƙarya. Zur ai al-kalamul munharif anil waqi', maganan da yake ya karkata daga gaskiya. Wa shahadatu zur, kuma shaida ta zur, qaribatun lishirki, ta yi kusa da shirki. Id hiya ihlalul haram aw tahrimul halal, domin ko tana halatta haram ko ta haramta halal. Saboda haka ku nisanci bauta wa gumaka. Ijtanibu ar-rijsa min al-awthan, ku kiyaye kanku, ku nisantar da kanku daga kazanta na gumaka. Gumakan nan fa iri biyu ne: akwai gumaka wanda ake sassaƙawa, kuma akwai gumaka mutane. Domin duk abin da ake nema wurin sassaƙaƙƙen gunki, ana iya neman shi wurin gunki mai jini. Kun gane? To ku nisance su duka, kuma ku nisanci yin ƙarya, shahadatu zur, qawlu zur. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da aka rawaito shi muttafaqun alaihi yake cewa kunna inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qala ala unabbikum bi akbar al-kaba'ir, mu ga muku kabira, ban zunubin da duk kowane girma. Yace talatar guda uku: al-ishrak billah, kai shirki da Allah, wa uququl walidain, kuma saba ma uwaye, wa shahadatu zur, shaida ƙarya, au qawlu zur, ko magana ƙarya. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muttaqiyan, da yana shingide, fa jalasa, ya zauna, wa ma zala yukarriru, wa yana cewa qawlu zur hatta qulna laitahu sakat, har muka ce kai da annabi da ya shiru, magana ƙarya, zur, zur, zur. Mu ƙasan mun nan ma asaf akan qawlu zur wa shahadatu zur muka gina ta, shi yasa muke wahala. Ƙarya. Ku yi zaɓe, ana son shafafiya a zaɓe. Me yasa zaɓe ba zai zama in an yi shi mutum biyu ba za su yi rigima ba, har wani ya ce eh, na yadda ka kada ni, kamar yadda ake a duniya gaba ɗaya? Me yasa banda ƙasar nan? Sannan kuma duk ƙoƙarin da ka yi, su wani lokaci ma opposition ne matsalar su, ma na lura ba za su a yi adalci. Domin yau da electronic bai kamata in dai akwai party opposition mai kyau mai ƙarfi, an yi zamanin da ba wanda zai iya maguɗin zaɓe, domin a takardar zaɓe sai kowane party ya saka hannu da jami'an party na INEC ko su saka hannu, party kuma su saka me agent su saka hannu, ita ce za a zo a ƙidaya a ga waye ci zaɓe. To abin da ke faruwa, in party bai da ƙarfi, sai mai ƙarfin agents ɗin ɗaya party ɗin ma da su za a zo a haɗa baki a ce in gwana ka zo ka sa hannu, kuma ya saka.
Ah, to in bai saka ba a nan, ina zai samu a can? Zur. Kun san ana sayan certificate ko ba saya? Shahadatu zur. To in mun zama rayuwar mu ta ƙarya ce, za mu ci gaba? Sai sa manzo Allah sai da yana ci ɗaya tashi ya ce wa qawlu zur, wa qawlu zur, wa qawlu zur, yana ta yi har suka ci kai da amma annabi ya shiru. To tun daga zaɓen mu muke tazwiri, shahada tazwiri, jarabawa tazwiri. Akwai da in ka je zaka ba lecturer kuɗi ko ya sa ka ci. Yara masu shiga force, daga kaje ana neman 200,000, wani har 500,000 ya bayar yana so a samu admission shiga force. Sai wannan in ka kai shi wurin daga zai yaki. Kun ga yadda manzo Allah ya muna gargaɗi da qawlu zur, dole sai mun tsaya mun yi hankuri, mu bar cutar da kanmu da ƙarya. Mu bar cutar da kanmu da ƙarya shine kaɗai zai fitar da mu daga cikin abin da, domin ana maganar corruption a duniya aka ambaci Najeriya, to shi kenan sai a ce al'amarin ya kai ƙarshe. Akwai lokacin da shi wani shugaban ƙasa ya je Ingila, shi kenan aka ji wani bature yana raɗa, aka ce Nigeria is fantastically corrupt. Wato corruption ɗinmu ma har wani fantastic. Mai ɗin nan da kuke gani, mai ɗin nan da ake ɗiba, akwai wanda ake kiran shi offshore, cikin teku can nesa, ba na garin kowa ba ne, ba na jiha kowa ba ne. Ya kamata duka muna daidai 'yan Najeriya, tunda territorial water na Najeriya ne, mu muke gadi. Ko kilomita 200 na ka bayar, akwai mai ɗinmu. Ba mu san nawa ake ɗiba ba, balle ma a ce mana gashi an ɗiba, sai dai a miƙo mana, mu kuma da mun ga dala shi kenan jikinmu na kawo kawo kawo. Ba san ma nawa zai ɗiba ba. Domin me? Corruption. We are fantastically corrupt. To sai mun gyara corruption ɗin nan za mu samu cin nasara. Za ka iya zuwa ka sayi magani, ka sayi magani, amma fake magani ne. To aka yi shigo. Ina masu kula da fake magani? Ya aka yi aka shigo da shi? Ya aka yi zo shelf? Maganin mu ma wanda zai ce in ka sayi Panadol a Ingila ko Saudi Arabia, in ka zo da na Najeriya, na Najeriya bai kai ƙarfin na me? Me yasa namu komai bai kai yanda yanayin shi yake ba? Because of corruption. Wallahi sai mun canja, domin ba inda za mu da corruption. Eh? Offer na aiki sai ake yi. Komai kuɗi ne Najeriya, komai kana da kuɗi komai za ka samu. Saboda haka sai mun canja, mun zama mutane masu gaskiya, a gaban da gaskiya. Duk wanda ya zo maka da corruption ka ce la, ba za ka so ba. Domin me? Domin tsare al'ummanka da kai ma tsare kanka. Domin duk wanda ya ci kaya na corruption fa akwai ran da zai amayo su. In EFCC ba su kama ka wata, akwai ran da za su amayo su. EFCC din ma ya aka kare? Ni akwai wani mutum wanda yake gaya mun tun da ba wani gwamnati ba. Saboda tun na da yake gaya mun, in kana son kai ma ka samu sauƙi sauƙi, to akwai abin da zaka ba su kokura ba. Wata wancan fa ba ta yanzu ba, ka zo fara dame na ina na ji labari. In ka ga an ɗora mutum a feki kaza, to shi ma abin da talaka ko political opponent ba a shiri da shi, amma ana shiri da kai to kai waliyi ne. Wallahi sai mun ba wannan rayuwa za mu ci gaba. In ba mu ba wannan rayuwa ba, to muna nan cikin Musifa da bala'i da abubuwa iri-iri. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu riƙe gaskiya, mu bar Allah ya ce wajtanibu qawla zur. Duka mu kiyaye yadda muke kiyaye shirki, to mu kiyayi magana ƙarya, mu kiyayi ba da shaidar ƙarya. Kotuna, kotu, ban san laifin waye ba, laifin alƙalan ne ko laifin tsari ne? Alƙali da kyar zai samu albashin da zai kama zai riƙe shi. Ƙadiyya da ya kamata a yi kwana ɗaya biyu a ƙare ta, sai a yi shekara nawa? Sai a yi shekara nawa? Alƙalan ma ba su da yawa, yadda na samu labari, alƙalai ba su da yawa. Duk wannan kira da muke, muna son shari'a, muna son shari'a, ina kuke? Ina malaman ɗan shari'a? Saboda haka dai mu sa rayuwar gaskiya, wallahi mu sa rayuwar gaskiya a cikin mu. Da kai da iyalinka, da kai da 'ya'yanka, da kai da al'ummarka, ka saka gaskiya cikin al'amarinka. Kada mu yi rayuwar ƙarya. Wannan rayuwar ƙarya ita ke ruguza al'umma. Saboda haka in mun tuba, mu zama mun ɗauki gaskiya akan komai mai za mu yi mishi da gaskiya, insha Allah za mu ga Allah ya yaye mana dukkan musibar da muke da shi da bala'in da ke cikin ƙasa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Amen. Wa man yu'azzim hurumat Allah, tsakanin me? Wa man yu'azzim hurumat Allah fa huwa, akwai lamun nan, wa hiya ma la yahillu intihakuhu, akwai lamun ne. To wannan kafin mu fara, ga wani bawan Allah jiya ya kawo 300,000. Ɗaya ya ce a ba Salisu Webmaster AI 100,000, sannan baban Cinedu da'awa a ba shi 100,000, a ba NTD Muslim da'awa a ba su 100,000 daga ɗalibi Alhaji Ibrahim Kawoji. To Allah ya saka mishi da alheri. Sannan ga wani Alhaji Abdullahi Adamu Babayo, a sa asusun marayu ya ba da 10,000, Allah ya saka mishi da alheri.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ya إخوتي في الله، يا بندiraɓe nder diina, يجب محافظة على الصلاة, laatake to meeɗen ndeenen julde. Julde meeɗen on ɗon ɓiira julde nden kadi. Wano waynaɓe e lewɗe jeeyayɓe potal dow luuma to bannaji julde. Wa adamu tahawun biha, ɗalen koccugirɗi cal e ɗum hula ko ɗum. قال الله تعالى, Allah laamiiɗo wi, حافظوا ndeene على الصلوات, dow julɗe jowi, والصلاة الوسطى, julde asira. وقوموا, ndare, لله, ceniiɗo, قانتين, on ɗon lestina koyɗe makko, on ɗon juula dow makko. وقد بين الله تعالى, ceniiɗo fayyitini, أن المفلحين, heɓayɓe mbarjaari mawndi يوم القيامة, nyande jaango, هم الذين يحافظون عليها, kamɓe ngoni deenooɓe dow julde. Ta reena julde, to a heɓata mbarjaari nyande jaango, a nattata aljanna nyande jaango. خاشعين, ɓe ɗon kula ceniiɗo, في أدائها, ɓe ndeena dow waɗkiɓe ɗum cari, kuma ɓe anndi ko wannata ɓe, ɓe anndi ko woɗɗinta ɓe. قال الله تعالى, Allah laamiiɗo wi, قد أفلح المؤمنون, kamɓe nuɗɗinɓe ɓe keɓi mbarjaari mawndi, الذين هم في صلاتهم خاشعون, kamɓe ngoni lestinayɓe koyɗe ɗon kula ceniiɗo nder julde, ko ko wannata ɓe ɓe ngatta. إلى قوله, haa yaago belɗum makko, والذين هم على صلواتهم يحافظون, kamɓe ngoni reenayɓe dow julde maɓɓe. ومن فوائد الصلاة, nder fa'idaaji julde, kayre julde nde ɗon haɗa في المعاصي, dow sababu ceniiɗo, والذنوب, e aybeeji. قال الله تعالى, Allah laamiiɗo wi, اتل, jannga, ما أوحي إليك, ko en waɗi wahayi majjum yaako to maaɗa, من الكتاب, dow deftere nde jippinaama, وأقم الصلاة, darna julde dow cari. إن الصلاة, kayre julde, تنهى عن الفحشاء, ɓe ɗon haɗa kuuje kalluɗe, kuuje ɗe mbooɗaa, nattinayɗe neɗɗo diina, والمنكر, ko yiɗaa nder diina.
Sey wala zikrullahi akbar, siftoraaki ceniiɗo dow ko ɗume kanjum ɓuri mangu. Wallahu, ceniiɗo, ya'lamu, ɗon anndi, ɗon annda ma tasna'una, ko kuwoton, ɗum boɗɗum, mo anndi ɗum wooɗa, ɗum anndi. Hafizana Allahu wa iyyakum min kulli fitnatin wa bala'i.
Amin.
Assalamu alaikum.
Amin.
Wannan bawan Allah ne ya ba da naira 1000, ya ce na so a sa iyayen shi a cikin addu'a da shi gafarta musu.
To Allah ya gafarta musu dukkan mu da uwayenmu.
Shi ma ana ba kuɗi da ya ce a sa su addu'a ga iyayensa. Allah ya
To Allah ya gafarta musu.
Wannan tambaya ce akan Allah ce shi na da shago ne da yake da shi, yana sa kayayyaki na haya. Misali kamar cokula da kujeru da tebur kare da kofuna. Shin irin wannan kayan suna da zakka an tashi lissafin kayan zakka?
A, ba su da zakka. Sai dai kuɗin da ya samu hayan da yake yi, in ya tara shi ya kai shekara ɗaya, in ya kai nisabi sai fita mai zakka.
Wannan ya ce mahaifinsu ya mutu ana bin shi azumi guda biyar, su magadan za su rama?
Ana bin shi azumi Bai yi ba, ban da lafiya, domin wanda bai da lafiya ana fitar mishi da abinci ne, mudu ɗaya, mudu ɗaya.
Ramadan guda biyar.
Ita ibada ta jiki ba mai ma wani, kamar sallah da azumi. Amma in ibada ta kuɗi ce, misali ana bin shi bashi, to ana iya fitar mishi, za a fitar mai da kuɗin dukiyar shi. Kuma wani ma na iya tabarru'i ya ce daga kuɗin na biya.
Akan masallaci zai iya yin addu'a da Larabci, da Hausa, da yare na cikin sujada?
Kowane yare ai ayoyi ne na Allah, kowane yare ka yi, ka yi, amma in cikin sallah ne, kada ka bayyana addu'a ko da da Larabci ne, ka yi ta a asirce. Duk wurin addu'a a cikin sallah a asirce ake yin su, ko wurin sujada, ko wurin attahiyya, ko ina a asirce ake yin shi, domin ba a magana da wani abu da ba magana Allah ba in ana sallah, domin kana ganawa da Ubangiji ne, baka magana da Ubangiji sai da magana shi.
Wannan ya ce akan makalla zan iya fitar da farko na ranar 28 ga watan Ramadan?
In ka san wanda ka ba ba zai ci ba, amma in zai cinye ranar, to kakka ba shi. Domin an yi ta ne don ranar sallah kowa ya samu wadata, ya zama cewa ba mai yunwa.
Akwai ɗalibin mu Malam Ahmed daga Bauchi ya ce na neman addu'a Allah ya masa rasuwa.
To Allah ya gafarta mata da gafarta ma dukkan musulmi wanda suka riga mu. Alhamdulillah.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.